A tsakiyar gagarumin takun sakar da kai tsaye yake tura duniya zuwa ƙofar yaƙin duniya na uku tsakanin al'arshin dakarun Amurka da amsakuwar makaman Iran. Shin kun san cewa ainihin zuciyar wannan yaƙi a yanzu ba wai kawai harba makamai masu linzami bane da jirage marasa matuƙa, har ma da jefa bama-bamai kan cibiyoyin sadarwa da biliyoyin daloli? Masu sauraro, a yayin da Iran ke ikirarin ruguza cibiyoyin AI da gine-ginen bayanai na Amurka, Amurka kuma na ci gaba da barazanar datse hanyoyin sadarwar Tehran idan har ba ta yi saranda ta koma kan teburin tattaunawa ba. Masu sauraro, a yanzu saƙon ya fito fili. A wannan zamani data da sadarwa su ne ainihin ikon gudanar da rayuwa. To amma yayin da wannan kazamin rikici ke barazana ga manyan cibiyoyin data centers, kai kuma za ka iya sauke manhajar Subdata app wanda ta zo musamman domin magance tsadar intanet. A wannan manhaja za ka iya samun data daga 1 gig, 2 gig har zuwa 25 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, TV subscription da ma cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN SLIM da BVN duka a cikin application ɗaya. Za ku iya sauke wannan application ɗin a Play Store ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section domin sauke wannan application ɗin. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, wani sabon lamari mai tayar da hankali ya fito daga dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, wanda koda kaɗan ne daga cikinsa ya zama gaskiya, to fa yana nuni da wata babbar asara a ɓoye a cikin wannan rikicin da ke ƙara ƙamari tsakanin Washington da Tehran. A cikin wasu jeri na manyan ikirari da ba tabbatar da su ba, jami'an sojin Iran sun bayyana yadda suka tarwatsa muhimman gine-gine da cibiyoyin ayyukan sojojin Amurka a faɗin yankin Gabas Tsakiya. Bisa ga waɗannan sabbin ikirari, manufar tasu a bayyane take, amma tana da tsauri matuka da gaske, wanda ita ce makantar da abokan gaba, ruguza kwakwalwar da ke tsara ayyukansu da kuma barinsu a ruɗe ba su san inda suka dusa ba. A tsakiyar wannan gagarumin rikici na siyasar duniya, akwai wani abin da dakarun IRGC suka kira mataki na 27 na Operation Nasir 2. Bayan taɓarɓarewar dangantakar diflomasiyya, musamman zargin da ake na cewa Washington ta fice daga yarjejeniyar da Islamabad ta shiga tsakani ta koma fagen daga. Rahotanni sun nuna cewa sojojin Amurka sun kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa na Iran, ciki har da hanyoyin sadarwa, gadoji da wuraren raba ruwa a sassan yankunan ƙasar, da hujjar kare hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Hormuz. Sai dai tambaya shine, menene martanin Iran? Masu sauraro, wani kazamin faɗa ne ya ɓarke tsakanin ƙasashen guda biyu na tsawon kwanaki 15 tsakanin 8 ga wata zuwa 22 ga watan Yuli. A cewar Tehran, wannan hari ne na musamman na kai hare-hare ta amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuka, wato drones, kan cibiyoyin da ke da nasaba da Amurka a faɗin yankin Gulf, wanda ya hada da sansanonin ƙasashen Kuwait, Bahrain, Qatar da kuma Jordan. Sai dai masu sauraro, wannan duka wani abu ne wanda kusan kowa ya sani, amma girman barnar da Tehran ta yi ikirari a jiya ya yi matuƙar firgitarwa, sannan ya jawo cece-kuce sosai. Kakakin dakarun IRGC, Brigadier Janar Muhsin Mohebi, ya fito fili ya yi ikirarin lalata wasu daga cikin manya kuma nagartattun kayan aikin Amurka. A wata doguwar hira da ya yi da gidan talabijin na Tasnim na ƙasar, ya yi wani ikirari mai matuƙar haɗari wanda zuwa yanzu ba a tabbatar da su ba. A cewar hare-haren Iran sun lalata jiragen yaƙin Amurka da masu saukar angulu guda 11 a ƙasa. Jerin asarar da ake zargin an yi wa rundunar sojin saman Amurka sun haɗa da jirgin yaƙi ƙirar F-15, jirgin sintirin teku ƙirar P-8, jirgin dakon kaya ƙirar C-17 da kuma jiragen dakon mai na sararin samaniya guda takwas. Masu sauraro, wannan ikirarin nashi bai tsaya a nan ba. Mohebbi ya tabbatar da cewa an farfasa jiragen leƙen asiri da na yaƙi marasa matuƙa guda 17, waɗanda ake zargin sun haɗa da guda takwas sabbi dal da aka kawo su fagen daga. A cewarsa, babbar dabarar da suka yi amfani da ita wajen waɗannan hare-haren shine fara ruguza yawancin garkuwar Amurka da ke yankin baki ɗaya. Amma bari mu kawo muku kalaman nashi kai tsaye, domin magana daga bakin mai ita ta fi daɗi a cewar Bahaushe. Hanya a buɗe take, jirage marasa matuka na wucewa cikin ruwan sanyi, makamai masu linzami kuma na kutsawa babu tangarɗa. Shin ka san dalili ko me yasa? Saboda mun makantar da idanun waɗannan na'urorin hangen nesa na Amurka. Cikin kwanaki 15 na ruwan bama-bamai babu kakkautawa, Tehran ta yi nasarar kai hare-hare kan ɗimbin na'urorin sadarwa da hangen nesa na Amurka, wanda suka hada da cibiyar bayar da umarni da sanya idanu guda bakwai, na'urorin sadarwa na tauraron ɗan adam guda uku, na'urorin hangen nesa na garkuwar makamai masu linzami na Patriot guda shida, Na'urorin hangen nesa da sanya idanu a sararin samaniya da teku guda uku, na'urorin hangen nesa na bayar da gargaɗi guda takwas, na'urorin hangen nesa na garkuwar makamai masu linzami guda bakwai, na'urorin hangen nesa na EPS guda uku, gami da wasu na musamman ƙirar EPS 17 guda biyu, da na'urorin hangen nesa masu cin dogon zango guda biyar, na'urorin hangen nesa na tsaron sararin samaniya guda biyu, da na'urar rada ta yaƙi guda ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda kuka a bakinsa, kasancewar sun makantar da idanun sojojin Amurka kamar yadda suka yi zargi, Iran ta kuma ce ta kai hare-harenta ne ga ainihin jijiyar da ke riƙe da rundunar yaƙin Amurka, wato ɓangaren samar da kayayyakin aiki da tallafi. Manufarsu a fili take ƙarara: tursasawa abokan gaba yin asara mai tarin yawa, matsa musu lamba da kuma ruguza tsarin gudanar da ayyukansu na yaƙi. Sannan bisa ga waɗannan rahotanni da ake takaddama a kansu, dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun yi ikirarin cewa sun lalata cibiyoyin kula da gyaran jiragen yaƙi da masu saukar angulu guda shida, tare da manyan cibiyoyin bayar da tallafi da raba kayayyakin aiki guda uku, rumbunan adana man fetur guda 12, rumbunan ajiya guda 17 da ke ɗauke da makamai, kayayyakin jiragen ruwa da sassan jiragen sama, da kuma rumbun adana makamai masu linzami guda shida. Haka kuma sun yi ikirarin kai hari kan muhimman wurare na musamman waɗanda suka haɗa da rumbunan ajiye jiragen yaƙi MQ-9 Reaper marasa matuƙa guda shida, rumbun gyara da shiryawar jirgin F-15 guda ɗaya, wani rumbun ajiya da ake zargin yana ɗauke da jirage marasa matuƙa guda takwas da ba a taɓa amfani da su ba, cibiyoyin bayar da umarni guda biyu, dandamalin zuba mai a jiragen ruwan yaƙi, rumbun ajiye jiragen yaƙin basirar lantarki na P-8, dandamalin harba makamai masu linzami na HIMARS guda huɗu, rumbunan ajiye jirage marasa matuƙa guda biyar da matsugunan jiragen yaƙi guda huɗu, rukunin garkuwar makamai na Patriot guda huɗu, dandamalin harba makamai masu linzami guda shida, tashar aika man fetur, rumbunan adana makaman kariya na sinadarai, tashar jiragen ruwa ta man fetur da filayen ajiye jiragen sama da guda shida. Sai dai watakila ikirari mafi girma wanda kuma aka fi samun saɓani a kan shi shine wanda ya shafi babbar cibiyar tattara bayanan sirri na Amurka a Gabas Tsakiya. Majiyoyin Iran sun tabbatar da cewa sun ruguza cibiyoyin leƙen asiri guda biyu, cibiyar tattara bayanai da wata muhimmiyar cibiyar basirar na'ura, wato artificial intelligence, da ke Bahrain. A cewar Tehran, wannan cibiyar kamfanin nan na Amurka wato Amazon ne ke gudanar da ita. Dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suna zargin cewa wannan ba kawai gini ba ne, a ita ce babbar cibiyar tattara bayanan leƙen asirin Amurka a yankin, wanda aka gina ta a shekarar 2019 da kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 9. Sun yi ikirarin cewa sun bugi cibiyar ne sau biyu a jere, wanda da farko suka yi mata lahani, sannan a hari na biyu suka rushe ta baki ɗaya, lamarin da ya kawo gagarumin tsaiko ga ƙarfin ikon Amurka a yankin. Sai dai masu sauraro, Washington bata tabbatar da waɗannan alƙaluma masu ban tsoro ba. Sai dai ma'aikatar tsaron Amurka, Pentagon, ta tabbatar cewa sojojin Amurka da dama sun shiga matsanancin hali sakamakon wannan rikicin. Duk da cewa wasu rahotanni sun yi ikirarin cewa Amurka na ci gaba da ɓoye ainihin asarar da aka tafka daga idanun jama'a. Amma sai dai a yanzu wasu hujjoji masu kama da gaskiya sun fara bayyana. Wasu sabbin hotuna na tauraron ɗan adam da ba a tantance ba waɗanda ke yawo a yanar gizo suna nuna yadda aka ruguza wani rumbun adana makamai mai nasaba da Amurka da ke sansanin sojan saman King Faisal a ƙasar Jordan. Kafofin yaɗa labaran Iran sun kwatanta buraguzan da cewa wani tsohon rumbun adana makamai na rundunar sojojin sama na Amurka ne. Wasu hotunan tauraron ɗan adam kuma na kasuwanci su ma sun nuna wani rufin asirtaccen wuri da ya rufta da kuma buraguzin gini da ke kewayen wani rumbun ajiye jirage da ke King Faisal. Abin da ke ƙara tabbatar da ikirarin Tehran na cewa ta bugi wurin ajiye gyaran F-15 a cikin sansanin. Duk da cewa zuwa yanzu Pentagon ko hukumar ƙasar Jordan ba su tabbatar da waɗannan hare-haren kai tsaye ba. Amma rahotanni na nuna cewa matsin lamba na ƙaruwa akan ayyukan sojojin Amurka, tare da matuƙar damuwa kan ƙarancin makaman kariya da kuma raguwar tarin makamai masu cin dogon zango. Wani kwamiti mai zaman kansa ya tabbatar da hakan, inda ya ce hare-haren da aka yi sansanonin Amurka da ke Jordan, ciki har da zargin da aka yi na lalata sansanin sojin saman Muwaffaq Salti da Prince Hassan, ya tabbatar da cewa makamai masu linzami na Iran sun yi nasarar zarce makaman kariya na sararin samaniya waɗanda aka tsara don kare muhimman jiragen yaƙi a cikin katanga. Yanzu haka, masu sauraro, wannan yaƙi ya koma kamar ana yin shi akan tsinin allura. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da wani kakkausan gargaɗi, inda ya sha alwashin jefa bama-bamai kan ababen more rayuwa na Iran, musamman gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki, idan har Tehran ta ci gaba da amfani da makamai masu linzami, jirage marasa matuka ko rokokin yaƙi kan jiragen ruwan kasuwanci da ke shawagi a mashigin ruwan Hormuz. Sai dai martanin ya zo cikin gaggawa sannan ba tare da sassauci ba. Kakakin Majalisar Dokokin Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, ya fitar da wata barazana ta karya tattalin arziki mai sanyaya jiki. Ya ce idan har aka hana Iran fitar da ɗanyen manta, to babu wata ƙasa a yankin da za ta fitar da nata ɗanyen man. Sannan ya jaddada cewa mashigin ruwan Hormuz ba zai taɓa komawa yadda yake a baya ba. Sai dai a ƙarshe babbar tambaya ita ce, shin abu ne mai yiwuwa iya shawo kan wannan yaƙi, ko wannan asarar kayayyakin aikin da ake ikirarin tafkawa za ta jefa Gabas Tsakiya cikin wani sabon yanayi mai matuƙar haɗari wanda babu wanda zai so ganin farkon shi bare ƙarshen shi? Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya maƙiya lafiyar ku waɗanda ke durƙusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin kukanku ya ƙare. Sadiq Hali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun ƙware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan namban da ke kan screen ko kuma ku tura saƙo ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.